Baƙi da kuma cikakken bayani akan dakarun ƙasar America wanda aka kama a cikin ƙasar Nijar a makon da ya shuɗe. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon bidiyon wanda za mu gabatar muku a tashar mu ta Zandar TV Benz Cat. Mai kallon mu da sauraron mu, idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙonka da ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo a tashar mu ta Zandar TV Benz Cat. Mun gode. A firar da aka yi da mai girma mai daraja shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, a firar da aka yi da shi a gidan radiyo na ƙasa wato ORTN. Shugaban ƙasar ya bayyana wasu muhimman abubuwa wanda za su iya faruwa matuƙar ba a ɗauki mataki ba. Ya ce kuma suna da masaniya duk wasu motsi na wasu munafukan ƙasa da wasu 'yan ta'adda wanda suke ƙoƙarin kawo tarzoma ko kuma ƙoƙarin mayar da hannun agogo baya a wannan tafiya ta gwamnatin CNSP. Shugaban ƙasar ya yi nazari akan cewa akwai dakarun ƙasar France na fararen kaya da ma wasu wanda suka ƙware wajen zagon ƙasa a cikin ƙasar Najeriya. Hakan ya sanya shugaban ƙasar ya fitar da wata sanarwa inda ya ce ƙasar Najeriya tana ma ƙasar ta jamhuriyar Nijar zagon ƙasa. Kwatsam bayan 'yan kwanaki kaɗan bayan fitar da wannan sanarwar, sai aka tsinci wasu daga cikin dakarun da shugaban ƙasar ya yi bayani akan cewa suna cikin ƙasar Najeriya, suna neman hanyar da za su shigo cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Aka tsince su a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar inda suke kewaye-kewaye suna ƙoƙarin shigowa tsakar ƙasar ta Nijar ba tare da wata masaniya ga gwamnatin CNSP ba. Haka zalika ba tare da turo wata takarda wadda take nuna alama na cewa an san da zuwansu ko kuma sun sanar lokacin da za su shigo ƙasar. Inda suka yi ɓadda kama ta sababbin sunaye da kuma sababbin bayanai, inda suka nuna cewa su 'yan wata ƙasa ne ko kuma suka yi nuni da cewa su wata ƙungiya ce ta musamman wadda take yaƙi da ta'addanci a cikin yankin arewacin Najeriya, inda aiki ne ya shigo da su cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Jami'an tsaronmu na ƙasar Nijar masu tarin albarka na ƙasar ta Nijar sun yi aikin gaggawa akan wannan munafukai ko kuma masu ƙoƙarin tayar da tarzoma a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda aka kama su a cikin Sahara da kuma aka gano wasu fotuna na sojojin ƙasar Najeriya wanda suka ɗauki fotuna tare da su, kuma haka zalika suka yi wasu bidiyoyi tare da dakarun ƙasar ta Najeriya. Inda wannan shine dalili da ya sanya ake nuni da cewa sojojin ƙasar ta Najeriya suna da masaniya akan wannan tawaga wadda ta shigo cikin ƙasar Nijar ta sojojin Turawa a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Abin da muke so mu yi muku bayani a nan shine yadda aka kai ruwa rana tsakanin ƙasar Faransa da ƙasar Nijar kafin su yarda su amince da ƙwace dakarunsu daga cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sai da aka kai ruwa rana, amma ita ƙasar America tun lokacin da al'ummar ƙasar Nijar suka gudanar da taron jerin gwano na kan cewa a gaugauta kwashe wannan sojojin daga cikin ƙasar Nijar, sojojin na ƙasar America suka yi na'am, suka yarda da cewa za su kwashe dakarunsu daga cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sai dai bayan ɗan ƙaramin lokaci kaɗan sun yarda, sun buƙaci a ba su lokaci da su yi nazari da inda za su kai sojojin nasu lokacin da suka fita daga cikin ƙasar ta Nijar. Sun yi nazari da dama kuma sun yi lissafe-lissafe, sun yi roƙo a ƙasashe maƙwabtan Nijar irin Benin, Najeriya da wasu muhimman ƙasashe wanda suke maƙwabtaka da Nijar, wanda suka so a ba su dama su kai sojojinsu cikin ƙasar su aji domin taya ƙasar yaƙi da ta'addanci ko kuma wata buƙata ta musamman wadda ƙasar take akwai. Sai dai ƙasar Najeriya ta yi ƙoƙarin ɗaukar wannan sojojin ta kai su arewacin Najeriya domin yaƙi da ta'addanci. Sai dai kuma masu nazari da bincike sun tabbatar da cewa wai daman ma ba wai wani yaƙi da ta'addanci ba ne suke ƙoƙarin zuwa su yi a arewacin Najeriya ba, a'a. Arewacin Najeriya shine zai fi musu kusa da cikin ƙasar jamhuriyar Nijar, ƙasar da za wurin da za su iya shigowa cikin Nijar duk lokacin da suka buƙaci shigowa cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, ko kuma ƙasa wadda za ta fiye musu sauƙi domin tayar da tarzoma da kuma ƙirƙirar wasu ƙungiyoyi ko kuma amfani da wasu muggan 'yan ƙasa domin tayar da tarzoma a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi na'am, kuma sauran kaɗan ya sa wannan doka da yarjejeniya hannu akan yin na'am da kwasar wannan sojojin na ƙasar America wanda za su fita daga cikin ƙasar Nijar ya kai su cikin ƙasar shi wato Najeriya. Sai dai al'ummar Najeriya da ke suna da ƙoƙari kuma suna da nazari da fahimta, wanda yawancinsu talakawa ne wanda suke nuna ƙauna da soyayya a bayyane tsakaninsu da ƙasar makwabciya wato jamhuriyar Nijar. Suka fito suka nuni da cewa ba su na'am da wannan shawara da wannan ƙuduri da shugaban ƙasar su yake ƙoƙarin yi. Kuma daga baya shugaban ƙasar na Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fito ya barranta kanshi, ya nesanta kanshi da wannan yarjejeniya. Daga ƙarshe dai ba a kai sojojin na ƙasar America cikin ƙasar ta Najeriya ba.
Bayan ɗan lokaci kaɗan, sojojin ƙasar ta America sun ida kwashe kayansu daga cikin ƙasar Nijeriya, daga cikin ƙasar Nijar rankatakaf, inda suka je wasu suka koma cikin ƙasarsu, wasu kuma suka fantsama a cikin ƙasashen Afirka wanda suke makwabtaka da Nijar, irin Benin da kuma Najeriya, wasu kuma sun tafi Cote d'Ivoire. Sai dai kuma wasu muhimman bayanai wanda ya kamata ku gane akan cewa sojojin ƙasar America masu haɗarin cikinsu sun je sun kwatse da wata tawaga ta musamman, tawaga fararen kaya wanda suka ƙware wajen shirya tuggu a cikin ƙasashen Afirka, wanda ire-iren su ne suka shirya tuggu a cikin ƙasar Libya shekaran da suka gabata, ƙoƙarin kawar da tsohon shugaban ƙasar Libya, wato Gaddafi. Hakan ya sanya wannan abu yanzu a babban aikin da yake a gabansu yanzu ƙasashen AES ne. Domin shugabannin ƙasashen AES shugabanni ne wanda suka barranta kansu da duk wata alaƙa ko kuma alama ta gwamnatin ƙasashen Turawa, wato Turawan yankin Yamma, suka kuma rungumi alaƙa ta musamman gadan-gadan da ƙasar Rasha, wato babban maƙiyarsu a idon duniya da ma duniyar diplomasiya baki ɗaya, wanda ita ce ƙasa wadda suke ƙoƙarin ganin sun kawar a yankin a bakin a doron duniya gabaki ɗaya, musamman ma shugaban ƙasar na Rasha Vladimir Putin, wanda shugaba ne wanda yake ci musu tuwo a ƙwarya a lokacin da suke tafiyar da abubuwansu. Hakan ya sanya alaƙa ta ƙara ƙaruwa, alaƙa ta ƙara zafin adawa ya ƙara zurfafa tsakanin ƙasashen guda biyu na ƙasar, tsakanin yankunan guda biyu na ƙasashen Turawa da kuma ƙasashen AES. A halin yanzu ba su da wani buri wanda ya fice su gani an waye gari sun kawar da wannan ƙungiya ta AES. Shugaban ƙasar na Nijar, General Abdurrahman Tchiani, ya ci gaba da cewa ba za su taɓa samun nasara ba sai sun samu goyon baya daga wasu ɓata gurbi na cikin ƙasashen AES, inda shugaban ƙasar ya ce kuma ba shakka ba za su ba duk wani ɓata gurbi mazauni ba ko kuma wata ƙofa da zai iya mayar da hannun agogo baya. Ya ce suna da masaniya a duk wani motsi. Ya ce babu wani abu wanda ba su sani ba wanda yake faruwa. Ya ce a halin yanzu jiya ba yau bace ba, ƙasashen sun shirya kuma sun waye, 'yan ƙasarsu sun waye kuma sun san abin da ake yi, domin 'yan ƙasa suna sauraron duk wata sanarwa da take fitowa daga bakin hukumomin nasu. Haka zalika shugaban ƙasar na Nijar ya ce babu wata hanya wanda za su iya amfani da ita domin mayar da hannun agogo baya. Abin da muke so ku gane a cikin wannan bayanan da muka yi muku gabaki ɗaya na tsawon lokaci, muna so ku gane da cewa ku 'yan Nijar, ku al'ummar ƙasar AES, babban gudunmawar da za ku bayar a wannan tafiya ta AES shine duk lokacin da kuka ga wani motsi ko kuma lokacin da kuka ga wani abu yana ƙoƙarin faruwa wanda ba ku yarda da shi ba, ko kuma wanda bai kwanta muku ba, ko kuma wani baƙon abu wanda kun sani baƙon abu ne kuma wanda zai iya cutar da ƙasashen, wanda zai iya cutar ma da ƙasashen mu, to babban abin da za ku yi shine ku gaugauta sanar ma hukuma wadda take kusa da ku, ko ofishin 'yan sanda, ko kuma in akwai kwamfani na sojoji, ku yi gaugawa kai musu labari ko kuma ku bayyana wannan abu da yake faruwa, domin a halin yanzu ido ya waye kuma kai a waye yake. Duk lokacin da kaga abin da baka yarda da shi ba, ko da baka yarda da hukumar da zaka kai karanta ba, to kana da damar da zaka iya ɗora abin a yanar gizo-gizo wanda suke da matsayi a wajen gwamnati su gani labarin kuma su yi bincike su tabbatar da abin da kake bayani a kai. Haka zalika 'yan Nijar sun fito sun bayyana abin da yake faruwa a lokacin da hakan take ƙoƙarin faruwa a cikin ƙasashen na a cikin lokacin da wannan mummunar tawaga ta ƙasar America ta shigo cikin ƙasar ta Nijar, inda 'yan Nijar da dama suka bayyana cewa kawai a kashe su a fushe da ba a yanke musu hukuncin kisa a huce da batunsu. Sai dai abin da ya kamata ku fahimta, ya ku 'yan Nijar, wannan kashi wasu baƙi wanda suka shigo cikin ƙasa ba aiki ba ne wanda na gwamnati za ta yi ba. Gwamnati aikin ta ne ta yi amfani da dokoki wanda ƙasa ta tanada da kuma kundin tsarin mulki. Haka zalika mun tabbata gwamnatin CNSP za ta yi amfani da doka da oda lokacin da za ta yanke ma wannan mutane guda huɗu 'yan ƙasar America wanda aka kama a cikin ƙasar ta Nijar. Ba za mu tsawinta muku jawabi akan yadda aka kama wannan mutanen ba, za mu yi muku fashin baki ne akan abin da yake faruwa. Idan ba ku mance ba, ita kanta ƙasar Burkina Faso a shekarar da ta gabata da kuma farko-farkon wannan shekara ta sha kama wasu tawaga wadda take fitowa da ƙasar America ko ta kuma haɗin gwiwa da cikin da ƙasar America da kuma ƙasar France, wanda suke tado tawaga ta musamman suna shigowa cikin ƙasar ta Burkina Faso, duk domin su gani sun lahanta wannan mulki na gwamnatin Kaftin Ibrahim Traore. Sai dai da ke 'yan ƙasar sun jajirce, cikin ikon Allah da yardar Allah, duka tawagar guda uku, so tawagar karo uku wanda ta shigo cikin ƙasar ta Kaftin Ibrahim Traore, wato ƙasar ta Burkina Faso, dukansu tawagogin wannan an yi nasarar kama su. Sai dai duk da haka nan, duk da kama sun da aka yi, bai hana gwamnatin ta fuskanci ƙalubale da dama ba, inda shugaban ƙasar na Burkina Faso so uku ɓata gurbi na cikin ƙasar ta Burkina Faso suna haɗa kai da Wannan mummunar tawaga ta ƙasar Turawa domin ƙoƙarin lahanta wannan gwamnatin tashi. Sai dai alhamdulillahi, a cikin ƙasar Nijar hakan bata taɓa faruwa ba, kuma yana da nasaba da yanda 'yan ƙasar ta Nijar suka ba ma gwamnatin ta CNSP goyon baya 100%, kuma suke ƙoƙarin ganar da gwamnatin duk wani abin da ya shige mata duhu ko kuma wani abu wanda bata bai zo kunnenta ba ko kuma bata gani da idanta ba. Kiran da za mu yi ga 'yan Nijar na ƙarshe shine ku ci gaba da sanya ido akan iyakokin ƙasar gabaki ɗaya. Ba za a taɓa cin nasara ba sai da haɗin kan 'yan ƙasa 100%, kuma alhamdulillahi 'yan ƙasa suna ba da gudunmawa daidai gwargwado. Sai dai muna so 'yan ƙasar ta jamhuriyar Nijar su ci gaba da ba da goyon baya kamar yadda suke bayarwa ko kuma fiye da yadda suke bayarwa ma. Wannan ɗan kaɗan ɗan ƙaramin fashin baƙi ne da tashar Zandar TV Pentcat ta yi domin fahimtar da 'yan Nijar da kuma nishaɗantar da ku akan abin da yake shige muku duhu. Za ku iya bayyana ra'ayinku cikin akwatin sharhi domin bayyana ra'ayinku akan wannan sharhi da muka yi muku da kuma neman ba'asi akan wani abu wanda ya shige muku duhu. Insha Allahu za mu karanto tambayoyinku, za mu yi ƙoƙarin ba ku amsa ta hanyar bidiyo ko kuma ta hanyar ba da amsa kai tsaye. Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki gwamnatin CNSP, Allah ya kare gwamnatin CNSP da ma al'ummar Nijar gabaki ɗaya.